السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ɗan uwa Tahir Abu Nawfal ya gabatar da wannan karatu mai daɗi mai albarka a ƙarƙashin wannan masallaci mai albarka wanda yake nan unguwar Tisha, babban limamin wannan masallaci mai albarka a zaune. Allah ya saka musu da alkhairi da dukkanin wanda suka ba da shawara akan a zo a yi wannan karatu, da 'yan kwamitin masallacin da masallacin gaba ɗaya da 'yan unguwa da mu masu sauraro. Ubangiji duk Allah ya saka mana da alkhairi. To wannan matsala ce ne wacce mu da malaman mu bai fiye son tattauna ta ba. To matsala ce mara daɗi, mara daɗin ji. Dalili da iyayen sallallahu alaihi wasallama ba abun wasa ba ne. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Dalili iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi iyayen kowa, iyayen manzon Allah sun fi iyayen kowa, baban manzon Allah, baban manzon Allah sun fi na kowa. Ƴaƴan manzon Allah, gidan manzon Allah, duk wani sha'ani da za a ce na manzon Allah ya fi na kowa. Bare kuma a zo iyayen manzon Allah a kama wannan yana ta wasa da su, ce wannan kaza, wannan kaza. Shi yasa mu abun baya mana daɗi ma a zo a ce za a yi bayani a kai. Illa iyaka in ya zama da larura dole dole, kamar yadda ya zamanto abin ya ɓaci a social media a duniya yanzu ba a zancen da ake. Sai ka ga mutum ko islamiyya ko ƙawa'idi shafin farko bai iya ba, amma sai ya ɗauko hadisin kilif ɗin kawai, sai ya ɗauko cewar inna abi wa abaka finnari, sai ga yana ta yaɗa cewar wai wani ya zo gun manzon Allah ya tambaye shi ya ce babana da babanka suna wuta. Don Allah me zai kare ka? Ba abin da zai kare ka. Kuma idan da za ka je ran alkiyama ko tun a kabari za a tambaye ka, ba wanda zai tambaye ka ba kuma iyayen annabi. Abin da za a tambaye ka, iya abin da manzon Allah ya zo da shi, sallah, azumi, zakka, hajji, kayi ko baka yi ba, sadaka, kyautata wa iyaye, wannan su za a tambaye ka. Amma sha'anin iyayen annabi na guri da gada. Saboda ba su Allah Tabaraka wa ta'ala ake son a yi magana a kansu ba, akan ɗansu ake so a yi magana. Shi yasa da abin da malam ya gabatar, Allah ya saka masa da alkhairi, gaba ɗaya ya gama cewa komai. Ni ba abin da zan ce. Illa iyaka tun da ya ce a ɗan ce wani abu ga malam a zaune, abubuwa ne kamar haka. Na farko, idan muka ɗauki ayar Alƙur'ani kai tsaye, ko kuma mu fara ma da hadisi, malaman hadisi sun ce a ƙa'idar hadisi wannan hadisi kaɗa'iyyi zanni ne. Ma'ana ce kaɗa'iyyi zanni wanda akwai kokonto a kai. An ce inna abi wa abaka, kalmar abi baba da babana da babanka, Abu Lahabin ma ai babban manzon Allah ne. Idan aka ce shi ake nufi, ai shi kenan. Akwai mai ja? Babu. Saboda mai babban manzon Allah ne, kuma shi ma ya shiga ƙarƙashi, domin jika da kaka suna ɗaukan ƙarƙashin, suna shiga ƙarƙashin mahaifi. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cikin Alƙur'ani kan kisar Annabi Ibrahim da 'ya'yansa har zuwa kan Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub, kan cewar zuriyarsa ne, kuma yana ambata Annabi Ibrahim matsayin baban Annabi Yusufa, duk da kakan mahaifinsa ne. To kaga irin wannan shine malamai suke cewa kada iya zanni, cewar abin da ake faɗa ɗin idan aka koma sai ga ba shi ake nufi. Sannan idan muka koma muka ɗauko ayar Alƙur'ani kai tsaye ma sai mu ce wannan hadisin ya ci karo da ayar Alƙur'ani. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala cikin surati Yasin yana gaya mana cewar ya turo manzon Allah, Allah sai da ya rantsuwa. Idan Allah zai magana ba ka buƙata ya rantse, waye kai da Allah zai rantse da kai? To Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya rantse, ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim, har zuwa ƙarshe inda zan ja, inda Allah yake cewa li tunzura qauma ma unzira aba'u. Allah ya ce mun turo ka dan ka zo ka gargaɗi waɗanda ba a gargaɗi iyayensu ba, ba ma su ba fa, iyayensu ma ba a gargada ba, to sai muka aiko ka zo kai musu gargaɗi. To sai mu koma Qur'ani kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mi wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa. Kenan ashe kaga duk wancan hadisin sai mu ce shirbici ne kawai. Domin babu wani wanda ya isa ya zo ya ce ma manzon Allah mahaifinsa Abdullahi, manzon Allah mahaifiyarsa Sayyidatuna Amina, ita ake nufi cewar ‘yan wuta ne.
Da wancan hadisin din da yake cewa na je in nemi gafara, Allah tabaraka ta'ala ya ban dama in nema mahaifiyata gafara, Allah bai bani ba. To ai akwai wani hadisin kuma wanda Ibn Hajar ya tattauna a kansa, cewar Allah tabaraka ta'ala daga baya ya bashi dama kan za a raya su, kuma bayan an raya su ya ba su kalmar shahada, bayan an ba su kalmar shahada kuma daga ƙarshe shikenan su koma su kwanta. To sai mu koma wata magana ta Imamu Suyuti, kamar yadda Malam Naji ya kawo duk maganganun da Imamu Suyuti ya kawo. Shi Malam Imamu Suyuti ne na farko ba ash'ari ne aqidatan, kuma dan dariƙa ne, sufi ne, kamar yadda malaman hadisi su Ibn Hajar din su ma su Imamu Nawawi duk ɗan dariƙa ne, ash'arawa ne. To amma dai tunda matsala ce ilmiya, babu wato abin da za a kawo kowa ko ma wani ɓangare ne. Kamar Imamu Shanqiti, Muhammadu Dino a Shanqiti, wanda ya kawo matsala, shi ma ya kawo wannan. Kaga shi ba ash'ari ba ne kuma ba dan dariƙa ba, ba salafe ne, amma saboda salafawa ne masu adalci yake cewa shi wannan matsalar abunsa abu ne mai sauƙi. Duk wanda ya ce ma iyayen manzon Allah ake nufi sallallahu alaihi wasallam, to ya zo ya kawo ma hujja wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kama suna a Qur'ani ya ce mahaifin manzon Allah, kamar yadda Allah ya yi wa Annabi Ibrahim ya kama mahaifinsa ya ce Azara, to a zo a kawo Abdullahi. Idan yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya kama matar Annabi Lutu da sauransu da ɗan Annabi Nuhu aka ce innahu laysa min ahlika, to a zo a kawo nasi da ya zo yake nuna mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In babu ku, duk wanda ya kara wannan magana iyayen Annabi to tsinanne ne, ba da addini yake magana. To shine wannan abubuwa da aka kawo abubuwa ne masu sauƙi. Shi yasa ni da wannan ne zan ja hankali musamman malaman islamiyu wanda suka haɗar da duka da kowane ɓangarori, duk wani ɓangarorin da suke da ra'ayin iyayen Annabi suna aljanna. To a koma islamiyya, akwai wata sira wacce tana nan an cire dukkanin wata ƙima, an yaye hijabi da martaba na iyayen Annabi, ba a kawo su. Akwai kuma wata sira wacce tana nan, ita ce aka kawo tarihi ake magana Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi, wanda har dalilin rasuwarsu akan hanya ta zuwa ziyara suka yi wafati. Kaga Imamu Suyuti, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa shi yana ganin abu ne mai sauƙi al'amari. Idan ka ce iyayen manzan Allah suna wuta, to a wani addinin? Addinin musulunci? To a lokacin bai zo ba, sa ba su da shi ba. A wani addinin? Addinin Annabi Isa? To ai tsakaninsu da manzan Allah shekara 500 da sauti. Sai Imamu Suyuti ya ce to idan ka isa ka ce a su mushrikai ne, to ka zo ka nuna gunki ko ka hadisin da ya faɗi gunkin da iyayen manzan Allah suke bautawa. In ka koma tarihi, ai duk wannan sahabbai da an kawo. Sai na Umaru, Allah ya kara masa yadda, wata rana sai a ga yayi dariya, wata rana a ga yayi kuka. Me yasa kake dariya? Ya ce ina tuna lokacin da muke sassaka gunkin dabino da hannunmu, in mun je mun jiyo yunwa mun dawo cinye shi. Abin da yake sa ni kuka kuma yake cewa lokacin da muke binne 'ya'yanmu mata da ransu. To kaga wannan ai abu ne a fili yake. To sai a kawo tarihi. To bari mu kuma koma tarihi, abin da malaman tarihi suka tabbatar da iyayen manzon Allah tsarkakakku ne, ababen tsarkakewa. Lokacin da Abrahata ya zo rushe ɗakin Ka'aba, ai sun tattauna shi da Abdulmudallabi. Da ya zo yake cewa zai rushe ɗakin, har ya tattara dabbobin Abdulmudallabi, me yake ce masa? Ya ce ka bani dabbobi na nawa ne, amma wannan ɗakin fa inna lahu rabbun yahmihi, yana da ubangiji zai kare shi. Kaga da sai ya ce Lata da Uzza ko wane ne da wane za su kare shi, amma ya ce fa inna lahu rabbun yahmihi, yana da ubangijinsa zai kare shi. Sai ga kuma ubangijin ya kare ɗakin Ka'aba. Gashi nan ko alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. To in dai kaka mumini ne yana faɗin wannan, to ina ga yaya, ina ga jika. Allah da annabi mu tsaya mu lura da wannan matsala sosai sosai, mu tsaya mu nutsu a hankalce. In dai ba so ake a ci mutuncin gidan manzon Allah, domin idan iyaye suka tafi to darajar yaya ta tafi.
In dai iyayen mutum mutanen kawai ne, to za ka ga komai kirkinsa wancan abin na iyayensa sai sun taɓe shi. To amma mu koma kissar Nana Maryamu, lokacin da ake so a kama hankalinta, lokacin da ta dawo da ɗa, me suke ce mata? Ca suke mata wa ma kanat miki bagiya, mahaifiyarki bata zamanto bata kasance ba a sharariya ba. Kaga ana so a kama hankalinta cewa idan ma iyayenta mutanen kirki ne, to ita ya za ta zo da ɗa? Kaga sai sama ta lalace sannan ƙasa me. Wani malamin mu, Allah ya ƙara masa lafiya, yana da rai, yake cewa kai ne kake da tarin kuɗi da dukiya, kawai kamar irin da azumi sai ka ce a taro maka talakawan unguwan nan gabaki ɗaya a kawo su, za ka yi rabon abinci da zakka da kuɗi da duk abin da yake na bajinta na kyautatawa. Shikenan an zo an dasa ma kujera, ka ce a hau layi. Ana hawa layi sai ka zo ka ga mahaifinka da mahaifiyarka su ne a sahun farko. Ya za ka yi? Eh, ya za ka yi?
A dole ka bayar.
Ya za a yi mara biyu? Ya za a yi?
Dole a basu.
Eh, ya za a yi? In dai ka ce ka ɗauka ka ba su, ai ka kaskanta su.
Za su nuna ba.
Eh, rabo ba zai yi. To Allah ya ji kan malamin mu sai yake cewa abinda in shi ne zai sauka daga wannan kujera ya ɗauko mahaifinsa da mahaifiyarsa ya sa a ajiye musu wannan kujera, su za su yi rabo. To manzan Allah kuma shi da zai yi ceto ran alkiyama, duk wanda ya taho zai yi ce daga jahannama zai ce aljannar, kuma shi ne zai bar iyayensa su tafi. Wannan ɗan iskan tunani ne ma wallahi. Mu tsaya fa mu lura fa da kyau, iyayen manzan Allah. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan ko lil alamin, gabaki ɗaya lil alamin, al'alam duk wata halittar Ubangiji, birriya wa bahariya duk sun shiga. Ba zai ka ga mutum da wabaran bakinsa ya zo, inna abi wa abaka bin nari, iyayen annabi suna wuta. Wallahi iyayensa ne suke wuta, duk wanda yake da wannan ra'ayi. Allah ya ji kan wani malami a Kano yake cewa duk wanda ya tambayi ina iyayen annabi, kamata ya ma a casa shi. In dai tambaya ya zo da ita, a casa shi sai a bashi amsa. To akwai wata magana da na faɗa kuma cikin magana ta da nake cewa iyaye mahaifin Annabi Ibrahim, duk da malamai sun yi saɓani kan cewar ba a mahaifinsa ne na haihuwa ba, kamar yadda malam ya faɗa a cikin karatunsa. Ya ce ba mahaifinsa ne na haihuwa ba. Wannan akwai magana kuma mu ai alal hakika dama mafi rinjaye mu sufaye shine abin da muka fi tafiya a kai, cewar ba iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi kai tsaye. Akwai wani baiti na Sayyida Amina, Allah ya kara mata yadda, lokacin da ta zo yin wafati ta raira wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda insha Allah zan faɗe shi. To amma kafin nan bari in faɗi wani hadisi na manzon Allah da aya guda ɗaya, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alƙur'ani, yake cewa allazi yaraka hina taqum ko wa taqallubaka fi sajidin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa manzon mu lokacin da nake kallon ka ko nake duban ka lokacin da kake tsaye, ladhi yaraka hina taqum, lokacin da kake tsaye ka tsaya, wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuyawarka a cikin masu sujada. Babu wani wanda yake shugaban masu tafsirin Alkur'ani sama da Ibn Abbas, domin shi manzo Allah ne masa addu'a. Kuma duk wanda zai fassara ma Qur'ani bayan sa zai bi. Ka je kuma ka duba duk tafsiran duniya, in dai tafsiri ne wanda za a ce mutanen arziki suna bibiyarsa, tun daga kan Imamul Qurtubi, Imamu Dabarani, har ka gangaro irin su Ibn Kasiru, har duka su Sa'adi, su wane ne su wane, zaka ji sun kawo maka cewar Ibn Abbas yake cewa wannan wata kallubaka fi sajidin, ai fi badan sajidina, a cikin iyaye masu yin sujjada. Ka ƙaryata wannan magana ta Ibn Abbas, malaman tafsiri duk sun rawaice ta. Ka ce iyayen annabi na wuta, a bayan Allah ya ce da jitu. To shine maganar da malai ya kawo ta Ibn Kalbi, Muhammad bin Ishaqa, babban malamin tarihi wanda babu wani masanin tarihi kamar sa, yake cewa ya lissafa mama mama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 500, ba a taba samun wacce ta yi ashararanci ba, ko aiki na jahiliya, zina ko gada ko wani Ko daidai da kuskure irin wanda za a ce na aibu ne a Larabawa, wallahi in dai zuriyar iyayen manzon Allah ce babu. In akwai a kawo, wallahi babu. To sai in kawo hadisi wancan da manzo Allah yake cewa, wanda malamanmu suke kawowa kai tsaye, manzo Allah ya kasance dan taushen annabawa. Ma'anar dan taushen annabawa shine yake cewa da kansa, ni zaɓaɓɓe ne daga cikin zaɓaɓɓu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓo ne min Quraishin har zuwa inda Allah ya zaɓo shi daga annabi Adam. Allah ya zaɓo shi, ya fifita shi, ya sanya shi ya zamanto wato fifitacce. Da haka ya zamanto iyayen manzan Allah babu kamar su. Iyayen manzan Allah iyaye ne wanda suka zamanto tsarkakakku, ababen girmama, Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi, wanda ba lokaci, lokacin sallah yayi gashi mutane suna ta zuwa. To amma dai jin daɗin abin ne yasa aka zauna. To idan da za mu kawo tarihin Sayyida Amina, sai da aka yi da gaske sannan aka samo ta. Sayyidi Abdullahi sai da aka yi da gaske sannan ya kasance rayu. Tarihi ne yana nan wanda saboda lokaci sai dai mu taƙaice abu. Kaga Sayyida Amina lokacin da za a zabo ta, Sayyidi Abdullahi saboda hasken manzon Allah na jikinsa, duma can da ta gan shi so take wai su zauna ko da ba aure kawai sai su yi abin da yake na auratayya. Da abin aka ga yayi work sai yawa, shine aka nemo Sayyida Amina aka daura masa. To kafin nan shi ma Sayyidi Abdullahi sai da aka raye sunnar gidan Annabi Isma'ilu, lokacin da wato Annabi Abdulmudallabi yayi wani bakancewa Allah cewar in Allah ya yi masa kaza, yayi alƙawarin zai yi kaza, zai yanka ɗansa a cikin 'ya'yansa, zai yanka ɗaya. To da yawan nan bakance shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika masa bakancen, sai ya zo gurin yanka, sai ga yanka kuma yana neman gagara. Saboda shi Allah ya fi sanya masa sodin Abdullahi, kuma shi ne mahaifin manzan Allah, shi ne wanda hasken nan na manzan Allah yake ɗauke a jikinsa. Shi ne manzan Allah yake alfahari da haka, yake cewa ni ne ɗan abin yanka guda biyu, sallallahu alaihi wasallam. To shi kenan sai bayan haka kuma sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, sai mahaifin Abdullahi sai ya je wurin wato malaman lokacin, yake tambayar su, shi gashi ya bakance wa Allah, kuma gashi gashi gashi. Sai aka ce to kaje ka auna kimarsa da raƙumi ɗaya. Sai aka ga yafi ƙarfin raƙumi ɗaya. Aka ce kaje ka auna kimarsa raƙumi biyu, 10. Aka yi ta auna sai da aka je adadin da wasu malaman suka ce 100, wasu suka ce 1000. Duk yarin jaye su. A haka ne aka sadaukantar dan shi ya tsira saboda hasken da yake jikinsa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hasken annabta. To dan haka yana da kyau mu lura, wannan magana ko a majalisa ma bai ta da kyau a tattauna ta. Kaji mutum yana iyayen annabi na kaza na kaza. Mu dai za mu yi ta ci gaba da ya koya yaranmu a makarantu cewa iyayen annabi tsarkakakku babu kamar su. Mu mun yadda iyayen annabi su shige aljanna, wallahi mu mu shiga wuta. Wallahi tallahi, in dai wannan iyayen ne, in dai wannan iyayen ne na manzon Allah, Sayyidi Abdullahi wata tara ba ta ɗauka ba a cikin ta ba. Ka ji fa Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya ma ko mushrikai ne iyayenka, ka kyautata musu saboda wannan ɗawainiyar da kai a cikin su na ɗabakan an ɗabak da ka zauna tsawon lokaci wata tara. Allah ya ce ka kyautata musu, bare kuma waɗanda ba ka da wani laifinsu da za ka ce ga laifin da suka yi wa Allah. Sai bin Allah kamar yadda malai ya in akwai za a kawo, in babu wannan hadisin ne za a yi taima yawo da shi guda biyun nan daga su ba wasu, cewar inna abi wa abaka finnar, sai wanda yake cewa na nema a bani dama in mahaifiyar nema mahaifiyata gafara. Wani ɗan iska da na ji sai da ya kawo wata aya wacce ko malaman tafsiri ba akan wannan adamin suke dora ta, ko ya ce wanda iyayen manzo Allah ka saka. Da aka sai in kawo wannan baituka da nace zan kawo na iyayen manzon Allah ko mahaifiyar manzon Allah da take gaya manzon Allah lokacin da za ta yi wafati, lokacin da za ta koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, take faɗin abin da take gaya manzon Allah, wanda maganganu ne kamar haka. Lokacin da ta zo wafati sai ta kalli fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take gaya masa, Take cewa ammal haramu fal mamatu dawanu wal hillu la hillu fa astabinu yuhmal karimu ardihi wa dini fa kaifa bil amri alladhi tabghinahu. Wannan magana abin da take faɗa tsantsar girmama Ubangiji ne da addinin Ubangiji, cewar tana cewa ammal haramu, kaga wai cin haram, cewar ka ci haram kana jin daɗi kana hura hanci ka yi zalunci, to fal mamatu dawanu, ka sani mutuwa ita ce maganinsa. Wacce bata san Allah ba, su mushrikai ba su yadda da akwai mutuwa ba, su yadda da yin ta ba. Sun ce kawai in ka mutu kawai abu ne na lokaci, za a ƙara haihuwarka. Mushrika za ta faɗi wannan ne? Sai take cewa wal hillu la hillu fa astabinu, take cewa ka sani shi abin da yake halal babu wani ba abin da zai zamanto ya lalata wannan halal din, tana nan a tabbace matsayin ta na halal. Take cewa yuhumul karim ko yuhumul karim, ya ishi mai girma, mutum mai karamci, dan girma, dan gidan mutunci, arzihi mutuncinsa, wa dinihi da addininsa. Bata san addini ba, ya za ta yi zancensa? Fa kaifa bil amru alladhi tabghinahu, take cewa yaya ne kakane da wani al'amari wanda za a zo a canza ba addini ba. To yanzu dan Allah sai ka ce ita bata san addini ba, sai ka ce ita ta mutu mushrika. To ga baiti da bi da zan kawo. Take cewa in saha ma abasartu fil manami fa anta mab'usun ila al-an'ami ko ila al-anami, fallahu anhaka anil asnami alla tuwaliha mahal aqwami. Take cewa in saha, in dai ya inganta abu ma abusartu abin da na gani fil manami a cikin mafarki na, fa anta mab'usun, to kai za a aiko ka, ma'ana za kai manzo ne za a turo ka ilal anami, zuwa ga mutane halittu baki ɗaya, in jina na Aminatu. Sannan take cewa fallahu anhaka, ka sani Allah tabaraka wa ta'ala ya gargade ka, ya hane ka anil asnami, ga barin bautan gumaka, Allah tuwaliha ma'al aqwali, barin cewar ka bibiye su tare da mutane. Dan Allah mashirka za ta faɗi wannan? To wallahi duk wanda yake cewa iyayen annabi, wallahi ne ba dan alkiyama Allah ya tashe shi a layin masu ra'ayin iyayen annabi. Mu kuma za mu je gaban Allah, za mu ce Allah kai kace baka azabtar da mutum sai ka turo mai manzo. Za mu ce Allah kai kace manzon Allah ya zo ya gargaɗi waɗanda ba gargaɗi iyayensu ba. Ai ayar Qur'ani ce, ko ba canza ma'ana muka yi ba, murda ma'ana muka yi ba, isnadi ba ne bare a ce Abu Salama ta ko Sabitul Bunani ko Hammad bin Salama yana da rauni, ba hadisi ba ne wannan. Wallahi tallahi mu koma da baya mu riƙe addini tsakanin mu da Allah. Iyayen annabi ba wasa ba. Yau wai dan Allah ko Imam Malik ka ɗauko matsalar iyayensa ka tattauna, ko Imam Malik ko ka gangaro kai ko nan kusa ma ka ɗauko maulan mu da yau Usman Bauchi, ka ɗauko iyayensa ka ce wai kafirai ne misali, ka kaddara misali a ce iyayensa ma ba su musulunta ba. Dan Allah a tattauna a ce nan kusa ma, bare a tafi sama sama har zuwa kololuwar wanda ya zo da abin da kake hura hancin dan shi. To Allah ya sa mu dace. Shi yasa malamin kullum yake gaya mana in kuka bi wata hanya wacce take ta magabata na ƙwarai, to wallahi kun halaka, kun halaka. Shi yasa kullun da ake zuwa ake yaƙi akan cewar, kamar yadda aka yi ta rigima akan matsalar hadisi kwanaki, cewar hadisai kaza kaza. Tabbas akwai hadisai ingantattu, akwai hadisai waɗanda ba su inganta ba a cikin Bukhari da Muslim. Dan haka ina fatan yan uwana ɗalibai da almajirai za su ci gaba da karatu, kada su zauna cewar kawai sai na saurara a midiya ko irin wannan karatu da aka yi shi ke yanzu sai ka ɗauka ka je wanda ba da wannan ra'ayi ka kunna mai. Wannan ba addini ba ne. Abin da yake addini shine ka je ka koyi karatu a gaban malamai irin su malam gasa, Allah ya ƙara musu lafiya. Duk da haka muka yi karatu tun daga ƙawa'id har zuwa inda aka kai. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, kuma Allah ya iya mana. Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin Sayyida Amina da Abdullahi. Allah ya ba mu albarkacin su. Allah ya ba mu albarkacin abin da suka haifa. Haihuwarsu ce fa ta sa duniya ta zauna lafiya. Wallahi da yanzu in ba baban mu ce yana da yana bautar Tsumburbura ba dan Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina sun haifo manzon Allah ba. Ka gani? To amma abin haihuwarsu kuma sai zamanto kamar mutum ne sai ka bashi abu, bayan ka bashi sai ya zage ka. To kamar misalin haka ne.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah ya iya mana. Don haka abubuwan din sun kare. Don wannan takarda da na dan faɗi wannan daniya ta banda malam ya sufa ne lokacin ni ma sai na sufa ne. Amma saboda lokaci, gashi lokacin sallar isha'i yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Idan koyaushe a shirye muke, duk ran da aka ƙara gayyatar mu aka ce mu zo mu karatu a kowace matsala ce, insha Allah za mu zo, ko ba a buɗe take insha Allah. Amma banda cewar abinda za a zagi wasu ko a ci mutuncin wasu, muna fata idan da wanda muka bata wa rai ya yafe mana, ya yi mana afuwa. Karatun ne ya zo a haka. Akan annabi ba ma sanya ba wasa. Akan annabi kowa ya sai mu zub da jininsa ko mu keta mutuncinsa da alfarmarsa, in dai akan mutuncin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in dai za mu kiyaye mutuncin iyayenmu, ai na annabi min babin aula mu kiyaye. To Allah ka ji kanmu, ka gafarta mana, da mu miƙa kuma magana gaba.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma jama'a, dan ƙarin tafkiri da zan mana, sani dai har kullum shi maki idan yana so ya rusa ka, to tushen ka yake dubawa. Don haka wannan abubuwa da suke faruwa, kada a binciken daga inda suka bullo, illa daga bakin Yahudi ne daga Nasara. Saboda tun kan a haifi manzo Allah suke nuna masa kiyayya, kuma har yanzu ba su daina ba. Kuma kullum suna ƙoƙarin su zaƙulo wata nukuda, saboda mu yanzu sun san wato mafi akasarin musulmai mun zama musulmi yanzu. Yanzu ka tara mutum 100, ka ɗauko wata nukuda ta ilimi, Allah ya sa mutum uku za su iya amsa ma a cikin 100, saboda rashin zuwa makaranta. Wannan rainin ne ya sa Yahudu da Nasara sun san ba mu da ilimi, suke keto mana da irin wannan fitina. Amma ta yaya mutum zai ɗauko maka magana ma da ta karo da hadisi, ba na ta karo da ayar Allah? Ai da hadisin da ya karo da ayar Allah babu shi. To inda ilimi ba za ma a zo ma da wannan zancen. Abin da yake damu in ɗimauce a rayuwar nan kawai neman kuɗi ne a kuma ba ma neman ilimin shari'a. To wannan shi sa ake mana yawo da hankali, ake mana wasan kwaikwayo. Kuma wannan ce ta sa a kullum za ka ji in an taɓa manzon Allah ta can, gobe taɓa shi ake ta can. Kuma ku kula, tun da muka faɗa wannan matsayin, muka faɗa irin su Boko Haram, su kidnapping, su wannan tsadar rayuwar, to shi fa manzon Allah dama an taɓa shi Allah ne yake ɗaukan fansa. Idan muna so mu tsira, mu gyara, mu kuma tsama kanmu daga cikin irin waɗannan mutane, mu san me muke yi. Amma duk mutumin da zai zo yana wannan ƙoƙarin, to gaskiya ka kalle shi a matsayin ma in ma yana musulunci, to musuluncin nasa na Yahudu ne da Nasara, shi bai san a inda yake. Don haka mu yi ƙoƙarin yadda za mu je makaranta mu nemi ilimi. Idan muka nemi ilimi shine hanyar da za mu tsira, shine hanyar kuma da za ta kai mu ga tudun mun tsira, shine mu samu rahamar Allah. Don haka duk wani abu da zan faɗa a nan, wayannan bayan Allah malamai sun gaya mana, amma na ƙara mana wannan ne don dai mu san ba wani abu ne yasa aka rena mana hankali ba, rashin ilimi. To mu koma makaranta. Idan mun koma makaranta, insha Allah duk irin wannan wasan kwaikwayon an zo ma za ka kalle shi a shirme. Da haka Allah ya mana jagora, Allah kuma ya kiyaye mana ƙaunar manzon Allah da muke ƙara tabbatar mana da ita, ya tsare mana dukkan.